Ka duba mukai muna yin jalla wani Adamu ba da wai ba, kowa da jarrabarsa tabbas, wani tasa ba za a so ba, kowa da ƙaddararsa tabbas, wata ƙaddarar ba kaɗan ba, tunani in yi kushewa.
Ba mu takardun hannunki.
Dan Allah, dan Annabi ku yi haƙuri, kar ku raba ni da takardun nan, dan Allah.
Ko ki ba ni takardun ko in kashe kin ɗauki takardun in tafi da su. Gwada mana! Kin kyauta wa kanki. Let's go!
Akwai Allah. Akwai Allah.
To, Barista Zubaida da sassafen nan? Hello? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kina ina ne? Dan Allah dan Annabi ki gaya min inda kike, yanzu aka turo fa a kashe ni.
Kaman yaya? Da fatan dai kina lafiya, babu abin da ya same ki.
Eh mana, babu abin da fa suka yi min, amma wallahi ba ƙaramin tsoro suka bani ba. Takardun da na karɓo gaba ɗaya sun karɓe shi.
Kin ga na san kin tsorata. Kin san kin sha gaya mana cewa idan mutum ya shiga irin wannan hali kar ya bari hankalinsa ya gushe. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, kina daidai ina yanzu?
Ina bayan asibitin Dr. Sadiq, wannan layin na bayan shi.
Ok, to shikenan. Gani nan zuwa.
To shikenan.
Ai wallahi da na ga kiranka abin ya bani mamaki. To yanzu dai me yake faruwa? Ina za mu je?
Dama kiranki ne, ina son mai ta magana da ke.
Ina jin ka.
Ina son duk wani abu da muka yi da ke a baya, mai kyau da mara kyau, da Allah da Annabi ki haƙuri. Na daina. Kuma dan Allah dan Annabi, Allah ya shirye ni, ba na son da Allah mu ƙara yin irin wannan abun ko makamancin sama da ni da ke.
What? Wallahi ba zai yiwu ba. Me kake so? Me ban gane ba. Wai mafarki nake yi ne ko kuma gaske ne? Wani irin fim kake so ka yi min yanzu? Kana so ka ce min ka daina duk wani abu da kake yi? To wallahi bar ka ji in gaya maka. Baka isa ba. Ni za ka ci wa mutunci? Dan ka ci moriyar ganga? Bar ka ji in gaya maka. Idan ma wata ce Ta zo ta shiga cikin rayuwarka, ka gaya min nawa ne farashinta, ni kuma zan ninninka in ninka in ƙara ninkawa akan farashinta.
Kin ga sha'awa. Ni bai kamata ki gaya wannan maganar ba. Ni zaki ce ina miki fim? Ba fim nake miki ba. Ina gaya miki iya gaskiya ta ce.
Bari ka je in gaya maka. Na haɗu da maza kala-kala a rayuwata kafin kai. Duk wani abu da kake tunanin ni ban sani ba, na fi ka sanin shi. Bari ka ji, idan har wata ka je ka samu za ka yi soyayya da ita ne, ka gaya min nawa ne farashinta, ni kuma zan ninka in ninka in ninninka maka in baka ka rabu da ita.
Ke kike ta wannan? Wa yake ta wannan mata a yanzu? Ni ba ta mata nake ba. Ina gaya miki iya gaskiyar abin da ke zuciya na ne. Kawai ni Allah ya shirye ni.
Okay, Allah ya shirye ka. To bari ka ji.
Haka yake.
Zan bincika domin tabbatar da cewa da gaske kake yi ka shiryu. Idan kuma na tabbatar da cewa abin da ka gaya min ba gaskiya ba ne, to wallahi sai na ɗauka mataki akan yarinyar mutane. Ka kenan ka ja mata. Idan kuma na tabbatar da cewa abin da kake faɗa gaskiya ne, to ka sha. Fita min daga cikin mota!
Zan Ki haƙuri, zan fita miki daga cikin mota.
Fita min daga cikin mota na ce!
Akwai Allah. Akwai Allah. Wata rana mu ne, wata ran ba mu ba ne ba. In ka ɗaukan kawa ne, wata ran ba kai ba ne ba. Kin zama
To, ni yanzu nan ga uzuri na ya kai biyu. Idan na ce zan tsaya in nemi abin hawa, sai ya ɓata min lokaci.
komai kar ka yi mugunta, duniya ba gurin zama ba.
Amma
Kar ka yi rainin wani.
wa alaikum salam, SP, akwai matsala fa. Kaga yanzu barista Zubaida ta kira ni, wai an far mata. Dan Allah kana ina? Dan Allah idan kana kusa, so nake ka tashi ka je wannan dogon layin da ke bayan asibitin Dr. Sadiq. Dan Allah ka je yanzun nan. Ni yanzun nan zan je gida, Hajiya ta kira ni. Zan zo in same ku. Yawwa, to shikenan, nagode.
Ina fatan dai ba matsala, ba su ji miki ciwo ba.
Babu abin da ya same ni, amma duk wani hujjoji da muka tara wallahi sun ansa.
It's okay, it's okay. Wannan ba za mu damu da shi ba. Mu yi maganar lafiyarki.
Lafiya ƙalau nake, alhamdulillah, babu abin da yake damuna.
Amma yanzu what to do? Mu samu guri. Can you drive?
Yes, ba matsala.
Okay. Mu samu guri mu je mu zauna sai mu tattauna.
Okay.
Akwai Allah, ni ba zan ci amana ba. Akwai Allah, ba za na yi zalunci ba. Akwai Allah,
Ba zan ci amana ba.
Akwai Allah,
Ba za na yi zalunci ba. Ya zan da rubutun littafi mai zan sawa dukkan shafi. Alƙairi zan yi asa a ciki ko kuma laifi. Dama a ce ba zan mutu ba.
Kin fito mama?
Ba za a tashi kiyama ba.
Kuma ina Asiya?
Ai Asiya tunda na fito na tambaye ta tace kina bayan gida, nace to me za ta shirya ta tafi gun aiki saboda kar ta yi latti, kin ga yawan korafin kan yi lattin nan ba daɗi.
Gaskiya dai.
Ma ai na ga lokaci yana ƙurewa, gwara in je in yi walaha.
Ok, sallah lafiya.
Eh, gwara in yi walaha lokacin ta yayi kada ya fita.
Hello? Wallahi lafiya ƙalau, ya kwana biyu. To ai gashi ke da baki kira ni ba, ni na kirawo ki.
To shikenan. Ina sauraron kiranki. Saura kuma ki jirga ni. To shikenan. Sai na ji ki.
Komai ya farko zai yo ƙarshe. Mai shan yabo yau da ya sha kushe. Babu dawwama ba Allah.
Hajiya, sannu da fitowa.
A'a. An ƙara so kenan yau da wuri haka?
Eh, yau da wuri. Hajiya, kin ga ƙafata yau bata yi datti ba saboda yau ba ƙafa na zo ba, a mashin na taho.
Gaskiya ne, yau an yi abin arziki kenan. Kenan yau ba za a yi abin da aka saba ba. Yau dai babu sauran babu babu. Kisan matsiyata kullum magana su guda ɗaya ce, babu.
Akwai Allah.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke ba da a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu ba ne ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke ba da a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya. Dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki.
Ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Ba da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Ba da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi, za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye, ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Akwai Allah.
Matsiyata kuma Hajiya. Mu fa duk da talakawa ne ba mu taɓa zuwa.
Allah! Au har kina da bakin da ina faɗa kina faɗa? Kina tunanin ke kin isa in magana ki mayar mun? To bari in gaya miki wani abu da baki sani ba, ko Hafsa da ta kaki cikin gidan nan bata isa ina faɗa tana faɗa ballanta na ke. Wannan ita ce rana ta ƙarshe da zan ƙara yin magana ki mayar mun. Ke kin isa ina magana kina mayar mun? Ki je kicin yanzu ki haɗa mai gidana abinci, sannan daga yau zan fara zuwa gurin aiki. Kar in ji kar in gani. Kar in ji kin yi wata magana mai ƙwari tsakaninki da mijina. Kin gane me nake nufi ai?
Dukkan tsanani da sauƙi a tare da shi duba. Akwai Allah.
Allah taimake ki, ga takardar nan na samu.
Balele, aikin ka yana kyau Balele. Ina alfahari da kai Balele. Na tabbatar da cewa duk abin da na saka za ka yi min shi a kan lokaci, a kuma lokacin da nake son sa.
Ai Allah ya taimaki likita, dole in faranta maka in dai kai ne. Saboda a duk cikin iyayen gidana babu wani wanda yake kyautata min irin yadda kake kyautata min. Na gwammaci in rasa raina domin farin cikinka. Allah ya taimaki likita.
Balele kenan. Ba dole in maka abin da kake so ba tunda ni ma kana min abin da nake so? Balele, a 'yan mintuna ba da yawa ba kafin ka je gida za ka ji saukar kuɗinka akawun ɗinka mai nauyi.
Godiya nake likita.
Ni nake godiya Balele, ni nake godiya.
Godiya nake likita. Allah ya mai da kai dokta na ƙasar nan gaba ɗaya.
Balele, godiya nake.
Wata rana kuma ne, wata ran ba mu ba ne ba.
Yawwa. Na fito.
Wow! Gaskiya kin yi kyau.
Thank you.
Kawai sai dai abin da yake ban haushi, kwalliyar ba tawa bace. Ina ma a ce kwalliya ta ce.
Eh. Kar ka damu, zan maka taka a gida in na dawo.
Da kin san me zan yi? Wallahi kawai cewa zan ki ɗauko kujera ki zauna a gabana in ta kallon ki. Ni yau ba sai na je office ba.
Yanzu dai zan wuce.
Ya maganar yarinyar na Asiya? Kin ce mun ta zo amma ban ga motsinta ba.
Asiya ta zo, tana kicin tana haɗa maka breakfast.
Breakfast kika ce mun ba? Ita ce za ta dafa min abinci? Ah.
Gaskiya fi sabilillahi ba zan ci ba. Abin da za a yi kawai, tunda ke baki da lokacin da zaki min girki, ni idan na fita kafin ƙarasa ofis zan tsaya kawai in ci. Da haka ne gaskiya.
Ka san dai ba kowane girki ke min daɗi ba. Tun da ka ji na ce Asiya ta iya girki, to ka yadda da ni. Ni kai na fa da ban san ta iya ba. Ina cin abincinta na tabbatar tugana ce. Kai ma iya yau ɗaya dan Allah ka gwada ci.
Zan gwada to, amma ya maganar ƙarin aikin nata? Bai kamata fa a ce gida babba kamar wannan ke za ki fita ofis ni zan fita. A ce ba wani mutum da yake ɗan sintiri a cikin gidan. Kin ga bai dace ba ko ba haka ba?
Ya haka ne to, amma kuma ai komai yana hannunka, kai magana da ita. Yadda kuka yi sai ka faɗa mun, kuma ba za ma ta ce a'a ba ai. Biyan ta fa za a yi, ba kyauta ba ne. Yadda kawai ka faɗa mun.
Ok, to ba matsala.
Bye.
All right. Bye.
Akwai Allah.
Da fata dai yanzu jikinki ba wani ɗan ciwo ko wani matsala ko?
Babu abin da yake damuna.
It's alright, it's alright. Be yourself. Amma abin da nake so da ke, kina ji na? Kada ku ji a jikinku ko sau ɗaya cewar wani ɓatan document ko wani abu zai iya jawowa su winning case ɗin nan. You should please have the confidence. Kin ji ko?
So shikenan SP.
It's alright.
Yawwa, ga ma Ruƙayyan nan.
Barista, da fatan babu dai abin da ya same ki.
A'a, babu komai barista Ruƙayya wallahi, amma hujjojin nan, takaddun nan gabaki ɗaya sun ƙwace sun tafi da shi.
Dama saboda irin wannan yasa na yi photocopying ɗinsu da yawa na ajiye, saboda gudun irin rana irin haka.
Kin samu idea mai kyau.
Now, kun san me za ku yi? Ku tashi ku yi maza ku je headquarter. Kuna ji na? Sai ku samu ku yi presenting takardunku. Kun ji ko? Amma abin da nake so da ku, ku yi ƙoƙari ku ɗan ɓoye sunana, kar ku fito da ni boldly. Kun ji ko? Saboda I'm a police officer. Kun gane? The only thing ina son abu case ɗin nan bi da bi, in kuma ba da gudunmawa ta saboda gaskiya ta fita. Kun ji ko? Now go ahead, go ahead.
Kin ga Ruƙayya, yanzu ba mu ga ta zama ba, tashi za mu yi mu wuce.
Ina muka ga ta zama?
Hello? Dan Allah dan Annabi sha'awa ki ya haƙuri, yanzu ina wani important abu ne, dan Allah in na gama zan neme ki da kaina. Kina ji? Zan neme ki da kaina, kar ki damu. Yawa, mu je kawai.
Akwai Allah, ni ba zan ci amana ba. Akwai Allah, ba za na yi zalunci ba. Akwai Allah.
Ba zan ci amana ba.
Akwai Allah.
Ba za na yi zalunci ba.
Barka da warhaka ranka ya daɗe.
Barkan ki dai.
Sunana barista Rukayya. Dama barista Zubaida ce ta aiko ni. Na kawo maka evidence ne sai ka duba ka gani saboda ita ta ɗan yi busy.
Allah kyauta. Na ga hujjojin da kuke tafe da su kuma na gamsu da su 100%. Dangane da barazana kuma da kuka ce ana yi da rayuwarku, wannan ba wani abu ba ne. Zan yi wa tafkar hanci. Zan san duk matakin da ya kamata in ɗauka a kai domin ganin wani abu bai faru a gare ku ba.
To, godiya nake ranka ya daɗe. Allah ya ƙara nauyin kafaɗa.
Amin amin. Yawa, sannan za ta iya yiwuwa nan gaban mu sake neman ku da zaran mun kammala dukkan wani bincike da ya kamata mu yi akan wannan abun, to za mu iya neman ku. Kin fahimta ko?
Eh.
Eh, ba damuwa.
To shikenan.
Yawa.
Na gode.
Yawa.
Yawwa.
Hello, morning. Da Allah ina so ku kira mun DPO na Kawon Kudu ya zo nan ofisin, ina son ganin sa. Yanzu yanzu fa, da shi da wannan yaran nasa guda biyu, a Sajan Sadi da Inspector Michael. This is an order. Aikin banza kawai. Ya za ce ɗan sanda da irin wannan halin? Ku da ya kamata a ce kun zama ku ne masu kare dukiyar al'umma. Eh?
Akwai Allah, ni ba zan ci amana ba. Akwai Allah.
Ashe kai mutum banza ne, ban sani ba. Mun tura ku ku je ku yi wa al'umma aiki, ku kula da dukiyoyinsu da rayuwarsu, amma ba abin da kuka zame musu sai kuka zame musu barazana? Kai da waɗannan 'yan iskan yaran naka? To bari ka ji in gaya maka. Idan har muka tabbatar da abin da kuka yi gaskiya ne, to wallahi ba za mu ƙyale ku ba. Hukumar 'yan sanda ba ta ƙyale ku ba. Kada ka sake kan magana kuma. Idan ka sake kan magana, wallahi sai na ci mutuncinka. Mutum banza kawai. SP.
Yes, sir.
Ina so a kira mun likitan nan. Me kuke a nan ne? Ku wuce ku bani waje.
Wata rana kwamu ne, wata ran ba mu ba ne ba. In ka ɗaukan kawa ne, wata ran ba kai ba ne ba. Kin zabuwa a gaza ne, ba zanen yau.
Zauna, ina son ganin ka. Abin da yasa na ce ka tsaya. Wato na lura da yanayin yadda kake gudanar da ayyukanka. Ka yi kes da dama iri-iri, ka yi su cikin nasara. Ina so zan baka wannan kes na waɗannan bara gurbin mutanen nan. Ka je ka yi bincike a kai, ba na so a yi wasa kuma akan wannan kes ɗin. Hakan ba yana nuna cewa na danƙa ma wannan kes ɗin gabaki ɗaya a hannunka ba ne. A'a. Zan dinga bibiyar ka in ga ya kake gudanar da wannan binciken. Kana ji na ko?
Okay, sir.
Gashi.
Okay, sir. Thank you, sir. Inshallah, I will promise to deliver.
Shikenan. A kira mun Dr. Sadiq.
Okay, sir.
Za ka iya tafiya.
Thank you, sir.
Akwai Allah.
Asiya! Asiya!
Na'am Alhaji.
Asiya, me kike har yanzu baki gama karin kumallon nan ba?
A yanzu zan karasa, amma dai shayin ma ya dahu.
Okay. A to kawo min shayin, ni shi na fi buƙata ma yanzu. Kawo min shi da sauri da Allah.
Yawa, gashi.
Yawa. A'a, me kike shirin yi kuma haka?
Wai da zuwa maka zan yi.
A'a, je ki aikin ki, kin ji? Na gode. Je ki aikin ki.
Mai zan sawa dukkan shafi, alkhairi zan yi asa a ciki ko kuma laifi. Dama a ce ba zan mutu ba, dama ba za a tashi kiyama ba.
Akwai Allah, ni ba zan ci amana ba. Akwai Allah.
Maimuna. Maimuna, zo ki taimaka min ciki na.
Umma, lafiya?
Taimaka min in zauna ciki.
Wayo, sannu Umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu.
Ayyo Allah.
Sannu Umma.
Ayyo Allah na. Kai.
Sannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai. Ciki.
Sannu.
Yawwa.
Babu abin da ke dawwama ba Allah ba, dukkan sanani da sauƙi a tare da shi duba.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Akwai Allah.
Asiya,
Na'am.
wa ya dafa wannan shayin?
Ni ce na dafa, Allah ya sa ba wani abu ne faruwa.
Kin tabbatar ke kika dafa? Na gode, ba matsala.
Ni ma na gode.
Yawwa.
Komai ya farko zai yo ƙarshe. Mai shanya boyo da ya sha kushe.
Bara in kira Asiya Umma ta zo mu kai ki asibiti.
A'a. Kar ki kira ta. Ki ƙyale ta har Allah ya sa ta dawo.
Amma
Ta zo ta same ni.
Umma, kalli yadda jikinki yayi zafi. Umma, bai kamata a zauna da ke a gida a haka ba Umma.
Ba komai. Aikin san ita ƙaddara. Babu tsimi, babu dubara. Bari kawai.
Amma Umma, duk da haka wannan kamar wasa ne da rayukan mu Umma fa.
Wayyo ciki na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu. Sannu Umma. Sannu.
A'a. Asiya, ana ta aiki kenan.
Na'am. Eh.
A to da kyau. Ni bari in fita.
To a dawo lafiya.
Asiya, zo dala. Ɗa tashi tashi tashi. Mun yi magana da Binta ɗazu game da ƙarin lokaci da muke so ki mana, saboda kin ga gida kamar wannan bai dace a ce ita ta fita ni ma na fita ba. Ya kamata a ce akwai mutumin da yake zama a gida. Ya na ga kin yi shiru? Kar ki samu damuwa. Insha Allah za a ƙara miki kuɗi da duk abin da ya kamata a yi. Ni na gaya miki haka.
A'a, ba magana kuɗi ba ne. Ba na son dinga tahowa ina barin umana ita kaɗai ce a cikin gidan. Mu biyu ne muke zama a cikin gidan, ba ta jin daɗi idan na tafi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. You made a point gaskiya. Abin da za a yi yanzu, ki fara yin shawara da umman taki sai ki gaya mata magana da na gaya miki yanzu. So kuma tunda idan muka je aikin ma wani lokacin za ki ga da wuri za mu dawo. Za mu dawo da wuri ba wani lokacin ma fiye da lokacin da ke tashi. In ya so sai ki je ki same ta. Kin ji? To da kyau. Sai na dawo.
Akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah.
Allah na tuba Allah. Allah ina roƙonka. Kar ka ɗauki raina ba tare da na roƙe ka ka yafe mun kurakuran da na aikata a baya ba.
Akwai akwai
Na aikata mafi munin laifi
akwai Allah,
wanda yake bibiya ta a yanzu.
akwai Allah,
Allah na tuba.
akwai Allah.
Allah ka yafe mini. Allah na tuba.
Umma, wai me kika aikata a rayuwa haka da har kike jawo kanki mutuwa nan kusa?
Na aikata babban kuskure Maimuna, wanda shi ya sa Allah yake hukunta ni ta hanyar raba ni da ‘ya'yana da mijina. Ki saurare ni da kyau.
Ki ji abin da na aikata. Ke ma za ki ba da ansar. Tabbas, na cancanci halin da nake ciki.
Wannan abin yana ban mamaki.
Customer, the MTN number you have dialed is currently switched off.
Wayoyin yarinyar nan a kashe. Na kira, na kira wayar ta a kashe.
Please try again later. Thank you.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma ba komai. Amma abin nan akwai mamaki. Amma akwai Allah. Allah zai bayyana ta. Allah ya bayyana min yar uwata. Allah ya kare abbana. Ga shi ma Yusuf ɗin, shi ma still wayarsa a kashe.
Dear customer, the MTN number you have dialed is currently
Allah ya bayyana min ƙanwata. Allah ya Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alo, salamu alaikum, DPO. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke faruwa haka? Ah. Na san da haka. Ka yi naka, ni kuma na ya rage. Kuma na san da za su zo. Don haka, ina jiransu, ina kuma ofis. Ina so ka sani DPO. Duk abin da nake yi ba na yin sa kai tsaye haka. Idan na yi plan A, sai na yi B. Kai in ta kama ma sai na kai shi plan C. Saboda irin wannan. Don haka, ina jiransu, ina ofis ina ba ina zani. Yes, come in.
Sir, ka yi baƙo. Sunan shi SP Sanusi.
Na yi baƙo SP Sunusi.
Eh.
Ok. Ki gaya mai ya shigo. Na san da zuwansa ai.
Okay, sir.
It's okay. It's okay. Na san abin da zan yi. Ni ba na ƙwaina ba zakara. Duk abin da zan yi na san ta yadda nake tunkararsa kuma na san ta yadda zan warware shi.
Shekara 20 baya.
Doctor,
SP, barka da zuwa. Bismillah, samu waje ka zauna.
Ba zama na zo yi ba. Hukumar 'yan sanda ce take gayyata ka domin ka zo ka ansa mana wasu tambayoyi.
Akwai Allah.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske.
Kuma duk akwai magungunan da muke bada a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani, suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke bada a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya. Dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Ghana Islamic Medicine Center ta karɓar magungunan Hausa.
Ni Dr. Haidar Abu Anwar, wadda aka yi masa lakabi da Malam ɗan Ghana. Godiya ga Allah, sarkin baiwa da kuma iko. Bincike cikin littattafan magabata don binkito muku ingantattun magunguna waɗanda suka dace da zamani, waɗanda kuma suka dace da matsaloli na al'umma. Muna ƙara godewa Allah tabaraka wa ta'ala akan wannan cibiya. Bayan magungunan da muka shahara da su waɗanda kuka san su, mun ƙara yin bincike, mun ƙara haɗa muku wani kek, wato wanda yake magance matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Wannan kek ɗin shine gonorrhea flosha, haka muka yi masa lakabi. Wannan magani ne da muka haɗa shi da itatuwa masu inganci, sannan kuma yana magance matsaloli da suka shafi matsalar ciwon sanyi kowanne iri, da kuma matsalar ƙanƙancewar gaba, sannan da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da gaba, tare da duk matsalolin da wannan damuwar take haifarwa, tare da ƙara wa namiji kuzari akan matsalar da ta shafi wannan.
Bayan matsalolinmu na mata da malam ya saba magance mana ita, a yau ma ya sake kawo mana wani sabon faket da yake magance matsalar shaye-shaye ta ɓangaren mata ko kuma maza.
Don haka muke kira ga al'ummar da ke fama da matsalar da muka ambata da ma wacce ba mu ambata ba, za ku iya tuntuɓar mu a ofisoshinmu musamman garin Kano kamar haka, ko kuma adireshinmu garin Kaduna kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu a garin Katsina a adireshinmu kamar haka, ko kuma garin Zaria a adireshinmu kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu wato a ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka, sannan ku ƙara tuntuɓar mu ɗaya ofishin namu da ke ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka. Da wannan nake kira ga al'umma, wannan cibiya ba ta yawo da maganinta a baro ko kuma a kasuwanni, don haka maganinmu ana samun shi ne a iya gurinmu kaɗai, ta hanyar ofisoshinmu ko kuma ta hanyar lambar wayanmu, ko kuma ka tuntuɓe mu a WhatsApp ɗinmu. Sannan muna iya aika saƙonnin magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya gabaki ɗaya.
Sannan kuma malam yana ƙara godiyarsa ga al'ummar da suke turo saƙonnin fatan alkhairi.
Ghana Islamic Medicine Center ta karɓar magungunan Hausa.
Akwai Allah.
Alhamdulillah. Umma. Kin ji.
Rundunar 'yan sanda ta dakatar da DPO nan da yaransa guda biyu da ake zargin da sa hannunsu akan mutuwar Malam Ado.
To akwai Allah yana nan. Akwai Allah. Allah yana nan. Akwai Allah.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Ciki duniya ta.
Hukumar 'yan sanda tana gayyata ta domin an samu wasu tambayoyi. Ni Dr. Sadiq, mene lafiya?
Let me tell you, kana da two option yanzu nan. Either ka tashi mu tafi in peace ko kuma in ɗauki ka in pieces in gaya yarana da suke waje su zo su yi posting naka.
SP, bata kai ga haka ba. Ai na sani mai gaskiya ne, ba mai laifi ba ne. Me zai hana ni zuwa? Bismillah.
Yadda aka yi 'yan sanda suka gano gaskiyar abun nan, har aka hukunta 'yan sandan nan. Ina roƙon Allah ya sa rundunar 'yan sanda su gano cewa sharri aka yi wa mijina, a hukunta wanda suka yi masa sharri.
Wallahi ni ma na ƙara samun ƙarfin gwiwa sosai a yanzu, na ƙara tabbatarwa da hukuma za ta iya ƙwatar ma talaka 'yancinsa idan dai har an cutar da shi.
Gaskiya ne.
Kai, Allah mun gode maka. Yanzu za mu jira mu gani hukumar 'yan sanda yadda za ta gano gurɓatattun 'yan sanda ta hukunta su.
Abba. Barka da zuwa, Abba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai Allah na.
A'a. Umma, me yake faruwa?
Ciki na.
Wallahi tun ɗazu ba ta da lafiya, tun ɗazu na so na gaya miki da kika shigo mana to da wannan abin alkhairi shi yasa ban gaya miki ba.
Wallahi Asiya, tun safe cikin nan yake damuna. Ciwo yake mun sosai. Kuma yanzu shigowarki ya ɗan lafa kin ji, yanzu kuma ya sake dawowa.
Haba Maimuna, Umma tana cikin wannan halin kika kasa kira na in dawo?
Ba laifinta ba ne Asiya. Ni ce na hana ta, na ce kar ta kira ki. Saboda kar a tayar miki da hankali.
Haba Umma, ya zaki ce kar a kira ni? Yanzu da na tadda ki hakan ma ai hankalina ba zai taɓa kwanciya ba.
Wallahi ni ma ba a san raina ta hana ni na kira ki mu kai ta asibiti ba. Na so ta bari in kai ta asibiti kuma gashi sai wata zantuntuka take yi daban.
Haba Umma, me dalilin da yasa kika ki bari Maimuna ta kira wani a kai ki asibiti? Haba Umma, kin sani duk duniyar nan ba ni da kowa sai ke. Me yasa zaki hana ta kai ki asibiti? Ki daina wasa da lafiyar ki dan Allah.
Dr. Sadiq,
Ranka shi daɗe.
Ranar 31 ga watan Mayu na wannan shekarar.
Na'am.
Shin ko za ka iya tuna iyaka gawawwakin da ka yi aiki a kansu a wannan rana?
Ranka daɗe, ranar 31 ga wannan watan babu wata gawa da na taɓa. Sahali ma a wannan ranar ni na anshi hutuna na leave. Don haka ban ma je asibiti ba, ballantana in bincike wata gawa ko in taɓa wata gawa. Kwata-kwata ina hutu a wannan lokacin.
To a wannan takardar take gabana da kake ƙaryata ta, ta nuna cewa kai kai aiki a wannan ranar.
Kuma har sa hannunka gashi a kai. Ko me za ka iya cewa?
To, ranka daɗe, ba wai ƙaryata ka nake ba, kuma ba ƙaryata magana da kai nake ba. Idan ka dubi wannan takardar, yanayin yanda aka buga ta da kuma yanayin yanda aka nuna signing ɗina, eh tabbas dan ƙoƙari sun yi ƙoƙari wajen kwaikwayar signing ɗina, signature ta. Amma ranka daɗe, wannan takardar fake ce, ba original ba ce. Shi kansa wannan signing ɗin da aka yi, ni na san signing ɗina ba haka yake ba. An zan fito da document ɗina, akwai abin da ba ciki a cikin signing ɗina. So wannan fake signing ne, ranka ya daɗe. Kuma ina so ka yarda da magana ta da hujjojin da na kawo maka. Ga takardar, ranka ya daɗe.
SP.
Yes, sir.
Karɓi wannan takardar. Ka haɗa da na wajenka. Ina so a je ɗakin bincike a yi bincike mai kyau don a tabbatar min me sahihancin wannan signing ɗin.
Okay, sir.
You can go.
Sorry, sir.
Ranka daɗe, ina so ne magana da lauya na. Zan iya kiransa?
Go ahead.
Thank you. Hello, barista.
Assalamu alaikum. Abba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abba, ya kamata ka dinga sa zuciyarka salama. Duk abin da ya faru da kai daga Allah ne, kuma ka dinga tunawa akwai Allah.
Wato baka san ni ba ne. Tun da na taso dukkanin abin da na sa a gabana sai na ga yadda za a yi in nasara a kan shi. Wannan ta sa nake da tarin makiya waɗanda suke son sai sun ga bayana. Duk yadda za su yi sun buga sun buga, amma Allah yana ɗora ni a kansu. Amma a wannan karan ana nema a karya min rekod, ana nema a lalata min tarihi. Dole hankali na ya tashi.
To ni Abba, abin da yake ban mamaki, ta kanka kake kawai, baka ta Zainab. Na kira wayar Zainab na ji a kashe, na kira wayar mijinta na ji a kashe. Amma Abba, duk ba ta su kake ba, ta kanka kake.
Salamu alaikum. Wash. Kai. Asiya. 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 To lafiya kuwa?
Baka ji abin da Bahaushe ya faɗa ba, in duka yayi yawa na kai ake karewa. To in ban ta kaina ba, ta wa kake so in yi? In ban in nutsuwa da kwanciyar hankali bata zo min ba, ina nake da damar da zan je in yi tunani akan wani? Kuma ce maka aka yi ban yi magana ba, duk inda ya kamata in yi magana ina kan yi. Ya ake so in yi ne? A? Ko kai za ka koya min abin da zan?
Allah ya baka haƙuri.
A na ce kai za ka koya min abin da zan? Ina cikin wata musibar, ina cikin wani tashin hankalin, kuma kai kana daɗa ne ma ka sake jibga min wani abin? Akwai abin da addu'a ce maganin shi, akwai abin da kuma sai fa an yi nazari. Dan me zaka zo kai min irin wannan abin? Ko kai ka haifan? To malam, ka tashi ka bani waje. In dai ka san ba zuwa kai ka taimaken akan abin da yake damuna ba, tashi ka bani waje. Ka bar nan ji da abin da yake damuna.
Ta lafiya.
Haba. Wallahi ba wani shege, ba wanda ya isa wallahi. Mu za mu iskanci?
To mutum ya duk iskancin da zai yi, DPO zai tsaya da kafafunsa. DPO zai ɗau mummunan mataki akan duk wanda yake da hannu kan wannan abin. Ba fa na son jin kiran waya. Hello, doctor.
To wannan yarinyar lafiya kuwa? Wannan aikin ya jawo na madan kenan. Da kaina kenan zan shiga kicin ɗin yanzu. Ba dole in shiga da kaina.
Haba DPO, na gaya maka inda nake, ka ƙara so gadin ɗin mana, ina ciki. Na ce ma ka ƙara so kawai, ka shigo ka ƙara so, za ka same ni a ciki. Hanzarin me kake haka? To shikenan, sai ka ƙara so.
Wai da DPO kuke waya?
Wallahi da dai wannan DPO ne da nake baka labari, da shi nake waya.
Lalle yana ruwa.
Wai shi abin da yake ba shi mamaki, ta yaya aka har na shiga ofis ɗin ACP kuma har aka iya free ɗina na fito. Wannan abin shi ke ɗaure masa kai.
Kaman bai san wane ne ni ba? Ai abin da bai sani ba a game da ni, ai ni in dai da kuɗi, in dai na ji dimas, to za a ga aiki.
Ai bai san waye ba ne kai ɗin. Bai san waye kai ɗin ba ne. Inda ya san kai waye ɗin ma ba zai faɗa haka ba.
Haka ne, haka ne.
Eh.
Amma ai yanzu dole ya zama a cikin hankalinsa tunda ya ga zahiri.
Zai zama zai ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Eh.
Ah. To ai ga ma DPO nan. Ai ga ranka ya daɗe ne. Ranka ya daɗe? Ya aiki? An ƙaraso kenan. To ai tunda ya ƙaraso, bari in wuce in baku waje sai ku tattauna. Yanzu ma ina da wasu ayyuka a ofis da ya kamata a ce na ƙarasa su.
Ba matsala barista.
Na gode.
Sai mun yi waya.
To ranka ya daɗe.
Thank you.
Aha, to.
Madalla.
Akwai Allah. Akwai Allah.
Ghana Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
Muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya, sarki mai koma mai kowa, domin da ikonsa ne yake ba mu ikon yadda muke binciko ingantattun magunguna waɗanda suke taimakawa al'umma akan abin da ya shafi cututtukanku da matsalolinku da kuma damuwoyinku. Mai yadda al'umma suka sani, ni Dr. Haidar Abu Anwar, wadda ake yi wa lakabi da Malam Ɗan Ghana. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Hakika wannan cibiya ta sake yin wani yunkuri don binciko wasu ingantattun magunguna domin taimakawa al'ummar da suke fama da ire-iren waɗannan damuwoyin da kuma sauran wasu matsaloli ma waɗanda suke addabar al'umma. Ta kuma wato haɗa kit ɗin magani da muke kira gonorrhea flusher, kuma muna ba da shi a matsayin maganin da yake magance matsaloli kamar haka. Yana maganin abin da ya shafi matsalar ciwon sanyi kowanne iri, yana magance abin da ya shafi matsalar kankancewar gaba, yana maganin abin da ya shafi rashin haihuwa ga 'ya'ya maza wato low sperm count, yana magance abin da ya shafi wato matsalar istimna'i ma'ana masturbation. Duk wata matsala da masturbation yake haddasawa, wannan magani yana magance ta. Sannan yana ƙarawa wato ɗa namiji kuzari ɓangaren iyali.
To 'yan uwana mata, mu ma Malam ɗan Gana bai bar mu a baya ba, domin ya kawo mana namu kek ɗin wanda yake magance matsaloli kamar haka: matsalar infection, da matsalar da ta shafi rashin haihuwa, da matsalar fibroid wato ƙarin mahaifa da yake hana mata haihuwa, da sauran wasu matsaloli wanda suka shafi mata kaɗai. Don haka duk wacce take fama da matsala, to ga Malam ɗan Gana mai taimakon al'ummar da suke fama da lalura kowace iri.
Ba a nan wannan cibiya ta tsaya ba, sannan ta sake haɗa wani magani wato wanda yake warkar da duk matsalolin da suke kawo mace jinkirin aure yayin da za ta kai munzalin aure amma a samu matsaloli game da wannan aure. Bayan haka da kuma magungunan da aka san mu da su, maganin matsalar ciwon koda, Maganin matsalar ciwon hanta, maganin matsalar aljannai da matsalar sihiri da kuma matsalar maita da kuma sauran matsaloli da suke addabar al'umma, waɗanda ake iya gani da kuma waɗanda ba a iya gani, domin akwai matsalolin da ake ganin su, wasu kuma ba a ganin su, da ma matsalar da za a je a yi ta aune-aune ba a kuma ga komai ba. Wannan cibiya tana da taimako da magani ingantacce akan waɗannan matsaloli.
Babban ofishinmu na Najeriya yana jihar Kano.
A nan titin Sabuwar Gandu,
titin da yake tafiya Ɗan Maliki,
nan saman benen Emirates Chemist.
Sai jihar Kaduna.
A nan Tudun Wada, Kwanan Lami, Annur Plaza, saman benen Annur Plaza.
Shago mai lamba 10.
Ko kuma jihar Katsina,
inda muke a sabon titin Kwado,
daidai kwanar 'Yan Goro.
Sai kuma garin Zaria.
Wannan cibiya muna da ofishi a nan daidai 'Yan Awaki, hanyar Jos.
Ƙofar Doka, Sai kuma ƙasar Ghana,
inda muke a cikin garin Accra,
unguwar Shukura Taxiran,
daidai gidan Malam Aminu.
Sai kuma garin Bako da ke ƙasar Ghana, gidan Furaito, daidai masallacin Juma'a.
unguwar Zango, Albishir ga al'ummar da ke Cote d'Ivoire, wadda suke ganin kamar mun musu nisa, to ta hanyar neman mu ta ofisoshinmu na Accra, insha Allahu Rabbi za ku samu ingantaccen saƙonmu, tare da kuma al'ummar da ke faɗin duniya ga baki ɗaya, ba mu muku nisa ba.
wato garin Abidjan,
Sannan muna iya aika saƙon magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya gaba ɗaya.
Sannan Malam Ɗan Ghana yana godiya da saƙonnin da ake turo mai da fatan alkhairi da kuma saƙonnin godiya akan taimakon da ya bayar. Muna wa kowa fatan alkhairi.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani daga ƙarƙashin cibiyar da take ba da ingantattun magunguna, wato cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine.
Da yawa al'umma na tambaya ta dalilin da yasa ba sa samun gamsuwa da iyalinsu. Haka kazalika ta fannin samun cikakkiyar lafiyarsu. Domin na yi riko da saƙon fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu kasance masu lafiya wajen samun damar bautar Ubangiji
cikin tsafta da kuma natsuwa. Hakan ya sama asali ne gurin yin dogon nazari da zurfafa tunanina ta hanyar samuwa kaina, iyalina, kuma 'yan uwana, kai da ma dukkanin al'umma baki ɗaya. Inda ya dace da samun dukkan magunguna, wato Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Cibiyar Al-Yusra mun zo muku da sabon albishir, musamman masu cutar HIV.
Domin yadda da magungunan cibiyar Al-Yusra, mun kawo al'umma sauƙi inda za su ba da rabin kuɗi, sai sun warke daga cutar za su ciko mana ragowar kuɗin.
Bisa yarjejeniya a rubuce, duk domin samun lafiyar.
Kada ku manta, Allah ya ce bai halicci kowace cuta ba har sai da ya saukar da magani. Mu muke da magani, Allah shi kuma ke da waraka. Ko wani abu da al'umma suke yawan yin sa ba tare da sun san illolinsa ba.
Yana janyo bugun zuciya, da lafiyar jiki,
ya taɓa ƙwaƙwalwa zafin tafin kafa da kasala.
Ta fanni guda yana dishashe gani da sauran fannoni. Wannan kaɗan kenan daga cikin cutar da istimina'i ke jawowa.
Bi ma'ana wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata.
Cibiyar Al-Yusra ta samu magani sahihi a kansa kuma a sha'awar ke cikin yardar Allah.
Muna da maganin ciwon koda, ciwon hanta da kuma cutar asma.
Masu taɓarɓarewar kasuwanci ko kuma neman aure.
Waɗanda aka yi sihiri ko kuma sammu.
Muna karyawa da izinin Ubangiji.
Masu buƙatar maganin ƙarfin mazakuta.
Na masu matsalar hadda wajen karatu ko kuma tsarin kwanci.
Ko mata masu kwantaccen ciki da kuma ciwon ido.
Ta ɓangaren gyaran jiki na mata muna bayarwa a cibiyarmu kuma a sha a warke cikin ikon Allah.
A cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Za ku samu babbar cibiyarmu a cikin garin Kano akan titin Zoo Road, daidai gadar Dangi, SKY Plaza da ke kallon Unity Bank, shago mai lamba 53.
A Sokoto birnin Shehu za ku same mu a Argungu Plaza, daidai da gidan man Ada.
A birnin Maiduguri kuma za ku same mu a Kwange Junction, makabarta Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawe FMC Junction AU Boutique Faruk, saman Bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmad Bello a Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
A ƙasar Nijar muna garin Maradi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan cibiyar Al-Yusra tana turo magungunanta a dukkanin inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Al-Yusra tana maraba da zuwan kowa da kowa a koda yaushe.